Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa da ku a sabon zangon dabarun girke-girken Mai Kwabo. Sunana Zubaida Kailani. Yau ma na sake zuwa muku da sabuwar dabarar yadda za ku dafa kuskus ba tare da ya caɓe ba, ya fita ya yi kyau, ya yi warawara. Dabarar mu ta yau ita ce za ki yi amfani da mai ki fara soya kuskus ɗinki kafin ki zuba mishi ruwa. Wannan zai taimaka wajen sanyawa kuskus ɗinki bai caɓe ba. Yanzu na zuba kuskus ɗina a cikin mai kamar yadda kuke gani, zan soya shi na ɗan lokaci kafin in zuba mishi ruwa. Wannan zai taimaka kuskus ɗinmu in ya tashi ya fita shar ba tare da ya caɓe ba. A nan in kina son kuskus ɗinki ya fito fari tas, za ki iya kawai zuba mishi ruwa ba tare da kin sa mishi komai ba. Amma ni zan yi mishi ado da kayan lambu. Bayan na soya kuskus ɗina, zan zuba ruwa ba da yawa ba, iya wanda kawai zai ya isa ya sha kan kuskus ɗin. Shikenan, sai in rufe in bar shi domin ya turara. To, gashi bayan mun bar kuskus ɗinmu ya turara na ɗan lokaci, kun ga yadda ya fita. Kuskus ɗinmu ya dahu ya yi shar, bai caɓe ba. Kawai shikenan sai a jujjuya a kwashe. To, kun ga yadda kuskus ɗinmu ya kasance. Da fatan wannan dabarar tamu ta yau ta ƙayatar. Ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunci domin samun sabbin dabarun girke-girken Mai Kwabo. Zan so in san za ku gwada wannan dabarar ko kuna da wata dabarar. Mu haɗu a comment section.